Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bagidajiya ko ƙwaila. Kashi na biyu. A gefe guda Dr. Mahmud abin takaici ko motsi yarinya yake gani ta mishi tsaye a cikin rai. Yarinya ƙarama amma ba ta da da'a da tarbiyya, ga idanunta tsaye, ba ta tsoron uban kowa. Me yasa wasu talakawa ke son crossing limit a rayuwarsu ne? Akwatu, wai mota ta wuce akwatu don ubanta? Ya harbar da kujera ya miƙe tsaye. Ni ta yi wa asara kuma ni na biya ta kuɗi saboda wani ɗan iskar rogo. Ya rantsa ido, wai rogo. Ta ci ɗamara ta wani babbaki, wai ba za mu tafi ba. Yarinyar da ko haɗiye ta ne ba zan ji komai ba. Kai! Ya ƙara dafa kai zuciyarsa kamar ta fashi. Za ta mayar min da kuɗi na. Haka fa ta ce, yarkace yarkace da ita don ubanta. Na san wani kuɗin a tarihin generation ɗinsu, kakkab ba wanda ma ya taɓa riƙe rabinsu. Ta san darajar kuɗin da na bata kuwa? Ya ja tsaki. Wata ƙwaila ki dahuma ba gidajiya kawai. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ta ƙara yin dariya, wallahi Khadija yarinyar nan ta tsaya cikin raina. Ai dole Hajiya, Kinanatu ta ba da mamaki, kuma kin ce yarinya ƙarama ko? Bacin ƙanƙantar ta Khadija, wallahi kayan jikinta kawai za ki gani ki san yarinya 'yar gidan Malam Shehu ce. Yarkace yarkace fa da ita, duk kayan sun sha facin ɗinki. Kuma ta san kuɗi ne ciki? Wallahi ta sani saboda leda a buɗe take, ban kulle ta ba. Oh, haka Allah ke nasa iko. Aka banko ƙofa ya shigo a fusace. Yau ya fi ko da yaushe saboda har wani huci yake, ko kallon su bai ba, ya wuce dab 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 da shi. Duk suka bi shi da ido. Khadija ta haɗiye wani zazzafan yawo, duk ta sha jinin jikinta. Hajiya ta buga tsaki. Allah ya yaye ma yaron nan dai abin da ke damunsa ni Ruƙayya. Na ba shi rubutun, na sa an mishi addu'o'i, amma kullum al'amarinsa daɗa hauhawa yake yi. Khadija ta ce, Yana shiga ɗaki ko ya faɗa bisa gado. Wannan banzan yarinyar dole in sa a neme ta don in nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Duk yau na kasa sukuni saboda ɓacin ranta. Ya buga tsaki ya juya bisa gado tare da rufe idanu ta mu. Kwalla suka zubo wa Salame, tabbas kai ma ɗan halas ne. Wallahi mun gode, ba za mu taɓa mance alkhairinka ba. Wani hanzari ba gudu ba, ki gargaɗe ta. Kin ga duka shekarunta yanzu bai wuce a ce tana aji ɗaya ko biyu a sakandare ba. Amma na mata duk abin da zan yi. An sama mata takardar gama GSSCE saboda tana da tsawo, hakan zai sanya ba za a gane ba. Salama sai kin dage da nuna mata tsafta saboda asibiti ba a ƙazanta. Ya miƙa mata leda ga wasu 'yan kaya nan sai ta fara sawa saboda na ga surutun nata sai a hankali. Ta ɗan sunkuyar da kai cikin jin kunya. Ya murmushi, oh no, ai gaskiya kina ƙoƙari ko a haka riƙon yaro is not easy, I know. Idan an fara biyan ta sai ki ƙara mata wasu, don ina jin albashin nata zai kai 15,000 ko 20 ma. Duk watan duniya? Salama ta buƙata tana fiddo idanu. Ya murmushi, insha Allah kuwa. Alhamdulillah, lallai Kinanatu ta samu sa'a. Ya miƙa mata takarda, wannan takarda zaki bata da ita za ta je ita ce shaida. Nan Aminu Kano? A'a ba shi ba. Mahmud Sojan Hospital da ke kan titin Mandawari. Kai kai kai, ta masu kuɗin nan? Wai dama a can kake aiki ba Aminu Kano ba ne dama? Da ya murmushi ya ce ki ce da ta shiga ta ce a nuna mata Doctor's Clinic, nan za ta shiga. Sai dai ka rubuta, Kinanatu ba iya faɗin hakan za ta yi ba. Ya fiddo biro yana rubutu yana magana. Kin san wani masinja ne ya fara bani labarin ɗan waken ki, dan ina son ɗan wake, matata bata kai ki iya ba, kuma duk gidan ni kaɗai ke ci, sai kawai na yafe mata. Idan na ji marmari sai na zo kawai na ci abina. Ya miƙa mata takarda yana murmushi yana cewa ta nuna wannan, sai ta zo ya miƙe. Da daddare duk suna kwance waje, tana gefe kusa da Maimu. Salama ta kalle ta, Kinanatu, kin dai ji abin da na faɗa miki ɗazun ko? Na ji inna, ta faɗa jikinta duk yayi sanyi. Wallahi kin ji na rantse, zan mayar da ke ƙauye matuƙar baki riƙe aikin nan da daraja ba, saboda ba ni da inda zan kuma samo miki wani wanda zai kai shi. Aikin gidaje an yi gudun ƙarshe a biya ki 3,000 ko 5,000 a wata, saboda haka idan kin riƙe ke za ki ji daɗi, idan kika wasar sai in tattara ki in mayar da ke ƙauye wallahi. Zan riƙe inna, na yi alƙawari, kuma na faɗa miki, na ƙara faɗa miki ba ruwanki da abin da babu ke a ciki, ki aikin ki shikenan. Banda ɗaukar abin da ba a sanya hannu an baki ba. Gabanta ya faɗi, nasihar babanta ya dawo mata. Ina ta ci gaba da cewa, to ki riƙe mutuncinki, wasu 'yan birni sun fi wasu 'yan ƙauyen iskanci da ɓata mace. Idan kika lalata rayuwarki to za ki rasa ko mijin aure ne. Inna, insha Allahu zan kiyaye.
Islamiyya ma fa malam ya ce haramun ne ko hannun mace namiji ya taɓa, matuƙar ba muharraminta ba. Ke kuma duk garin nan baki da muharrami, baki san kowa ba, ba a san ki ba. Saboda haka ki sa tsoron Allah ga al'amuranki Kinana. Ina zan kiyaye wallahi. Baban Maimu ya tashi zaune, kin mance mata da abu guda ɗaya fa. Kada ki yarda ko da wasa wani ya ce ki shiga motarsa ko ya baki wani abu ki ci a waje ko me ki kulle sai kin zo gida, ko kuma cewa aka yi ana son ki, ki ce a zo gidanku a tambaye ni, kin ji ko? To baba, ta faɗa a hankali. Bisa mashin ɗinsa ya goye ta, Kinana an sha doguwar riga ta atamfa. Duk da ta mata yawa, sabuntawa da ta yi sai ta canza gaba ɗaya. Hijabin ta ruwan hoda da ya sha wanki fes, kafarta cikin takalmin soso, ta ƙara murza kuɗin da take ta ajiya a ɗaure a kallabi. An sha dai jan baki, an yi fes. Tafi suke tana zuba surutu, duk inda suka gitta sai ta mishi tambaya. Wannan shegen surutun naki shi zai janyo miki damuwa har su ƙosa da ke a kore ki. Ya kamata ki iya kame shi, kina yin shiru. Nan ta tamke baki ta mu bata ƙara cewa ufan ba. Da yake shi leburanci yake yi a kasuwar Sabon Gari. Yana ajiye ta har bakin ƙofar da aka ce nan ne Doctor's Clinic, ya mika mata ₦50. Wannan ki hau abin hawa, in kin tashi ki koma gida. Idan kin ƙare cewa za ki yi a kai ki Brigade line ya citta. Zan gane baba. Ai na san kwatancen. Wannan bakin bai iya shiru ba ne? Idan kin gane sai ki ce to kawai. To baba, ta wangala baki. Ya murmushi ya ja mashin ya tafi. Ita kuma ta ɗaura 50 ɗin a ɗaya haɓin kallabin. Lokacin ƙarfe 7:30 na safiya, wurin a cike yake tantsam da mutane har ta isa bakin wani ofis. Tana leƙawa ta zube ƙasa ta ce, "Duk ina kwanan ku?" Suka bi ta da kallo, lafiya lau. Ta miƙa musu takardar, gashi aka ce in kawo. Layi ake bi, ko baki gani ba za ki kutso kai. Allah ya baka haƙuri, abin ba na faɗa ba ne, cewa aka yi kawai in na zo in ba da ofis in ce sabuwar ɗauka ce. Sabuwar ɗauka? Sai ya figi takardar ya fara karanta. Oh, to kin ga inda zaki shiga can, nan layin ganin likita ne. Ta figi takardar ta wuce, ya bi ta da kallo, ya kalli ɗayan da suke tare. Waccan da gani matsiwaciya ce, Allah ya kyauta dai to. Nan ma tana shiga ta zube, amma sai ta tarar da mace, sai cewa tai, "Ina ina kwana, gashi aka ce in kawo." Inna kuma, ne kama da wacce ta haifi kamar ki? Ta marwaɗa baki za ta mata masifa, sai kuma ta tana gargaɗin inna. Sai ta yi ƙas da kai, Allah ya baki haƙuri. Matar ta fegi takardar ta ɗan yi rubutu, sannan ta miƙe, zo mu je. Suka sha kwana ta ce, kin ga tun daga nan? Suka ƙara miƙewa, sai ga su gaban wata ƙofa, har nan zaki ringa sharewa kina gogewa. Ba ruwanki da ɗakuna, iyakar ki nan. Duk wannan uban layin tafiya kamar za mu bar gari? What? Ta faɗa da ƙarfi. Ko ba za ki iya ba? Ta daka mata tsawa, zan iya wallahi. Ta durƙushe, ki yi haƙuri. Ta buga tsaki ta ce mata ga abin shara can da makwashi. Wancan kuma bokitin goge-goge ne. Idan kin gama can za ki shanye mobar waccan abin na cikin roba. Shi za ki ringa zuba marfi biyu duk aiki. Idan kin gama sai ki samu wuri ki zauna. Ana ƙara takawa kika ga alamun dauɗa sai ki ƙara gogewa. Ƙarfe 2 daidai za ki ringa tafiya gida. Akwai wanda zai canje ki. Kuma 6:30 zuwa 7 saura za ki ringa zuwa, ba a makara. Shi kenan aikin nawa? Ban sani ba. Ta wuce ta bar ta wurin tsaye. Ginanata ta galla mata harara, ta bi bayanta tana kwaikwayon tafiyarta, sannan ta dawo ta ƙara jefarta da harara. Kafin ta ce, gina babbiya, sai magana ake yi ana wani haɗa harshe. Allah ya sa wata rana ki cije harshen da haƙora, maka ta gulma, da kini bibin tsiya. Fi ta bigi tsintsiya. Tana yi dai tana ƙorafi, shegen wurin ko dauɗa babu amma sai an share, maimakon a bar mu mu ci kuɗin a'a, gara sai mun sha wahala. ‘Yar ƙasar da ta share ta juye sannan ta zagaya don ɗebo ruwan mofin. Daidai shi kuma ya fito daga mota a kanta a ƙasa tana wurgurga bokitin. Wata irin ingiza ta ja mata tare da faɗin, kalli gabanki mana. Duk suka yi tozale. Ta zaro ido, shi tuna nasa sun daɗe a waje idon. You again? Ya faɗa da ƙarfi. Ta ajiye bokitin ta riƙe ƙugu. Haba, ai ban ji mamaki ba, jin za a karya ni. Ashe kai ne zaka haɗa ni da waɗannan itacen hannayen naka? Nan ya kai hannu zai wanka mata mari, ta yi baya da sauri. Wa zai tsaya ka take shin? Ta warware kallabi ta fiddo kuɗi ta miƙa mishi. Ga tsiyarka tukunna, mun ɗauki iya asarar da ka mana. Sai a ƙara a siyan magani don kai kama da mara lafiya ba tun yau ba. Ke? Ya daka mata tsawa. Ta mishi kallon sama da ƙasa. Aikin kenan kullum. Wata rana sai ka rasa muryarka. Kuma don Allah a rage zafin zuciya dai. Jinta kawai ta a hannunsa.
Haka ta ci kwaikwayo kai a jikinsa, sai kuma ya ingije ta baya yana duba kayansa. Na so ka ƙi saki na in kwaɓa maka majina. Ta mishi gwalo ta jefa mishi kuɗaɗen, ta ɗauki bokitinta ta wuce da gudu tana ƙara mishi wani gwalan. Ya bi ta da kallo, ya rasa me zai yi, shin ihu zai yi a zuwa ɗaukar mishi ita ko kuwa? Doktor, matar na faga ta tana harbe-harbe. Ya kalli nurse ɗin da sauri ya ƙara waigawa. Ina Kinana har ta sha kwana. Haka ya ciki da sauri. Kinana tana buɗe robar ta tofar da miyau. Na rantse da Allah na tsani warin asibitin nan. Ashe musamman mai gare su, mai warin ta ɓata fuska, kuma mutum ya ƙi sakawa ya shiga uku. Ta ci gaba da gogewa tana sababi. Baya baya take gogewa har ta fito iyakarta. Duk suna zaune ma'aikatan bisa tebura masu rubutun kati da 'yan layin magani. Da sauri ya fito ɗakin, ita kuma ta ɗauki bokitin ruwan mofin ɗin juya da za ta yi, shi kuma ya kawo kai suka ci uban karo. Duk ruwan mofin ɗin ya musu wanka a jiki. Ya fasa ƙara, kowa ya miƙe tsaye, ɗagowar da zai haukace ya tozale da ita. Ya rinsa ido yana faɗin, "Uban me kike a nan?" Ta galla mishi harara za ta yi magana ya mauje ta, ta faɗi da ƙarfi cikin ruwa. Idan na fito na tarar da ke nan, kashe ki zan yi. Ya ƙara buga tsawa da ƙarfi, ki bar min asibiti cikin minti 1. Miƙewa ta da sauri ta kamo ƙafafuwansa, ji kake rica ya faɗi cikin ruwa. Ya zaro ido kamar mahaukaci. Duk ilahirin waɗanda ke wurin sai da suka firgita matuƙa. Ta miƙe tsaye, au, haka zaka ci bilis da? Ka buge ni na bari ba za ka bani haƙuri ba, shine za ka nemi raunata ni. Duk ilahirin jikinsa girma yake yi, zuciyarsa na ta farfasa. Ya miƙe da ƙarfi, ta kwasa da gudu ta yi bakin ƙofa. Ihu giwa za ta yi faɗa da ɗan tsako. Duk aka bushe da dariya. Ya kalle su kamar mahaukaci. Duk suka guntsa dariyarsu. Ya nuna ta da yatsa. Idan baki bar asibitin nan ba, zan kashe ki. Sannan gwamnati, kai ka isa ka kore ni? Ko kai ne ka ɗauke ni aikin? Cikin ma'aikatan wani ya yunƙura zai same ta. Na kusa da shi ya riƙe shi. Don Allah ƙyale su. Tabbas asibitin nan akwai drama. Ba za ki tafi ba ko? Yallaɓai, don Allah ka shiga ciki ka shirya, ana jiran ka mitin, kada ka biye mata, ba girman ka ba ne. Ya rinsa ido ya fasa ƙara. Ku fitar min da ita, bana son ganin yarinyar can, zan iya kashe ta. Ba ku ka isa ka iya kashe ni ba wallahi, sai dai Allah, ba wani ƙato. Jiya an fige hannunta an yi waje da ita. Ta kalle ta da sauri, wata mata ce da fararen kayan asibiti a jikinta, nurse ce. Ƙyale ni don Allah, daman shi bai san haƙunsa nake yi ba. Dariya kawai matar ke yi na tsagerancin wannan yarinya. Kuma ga Dr. Mahmud. Ta waiga ta dalla mishi harara, ashe shi ma ba ma guje ne? Wai tukutu, ni wallahi na ɗauka musulmi ne. Ta buge mata baki. Shi ko ya wuce ofis ɗinsa kamar zai yi hauka. Ƙaton toilet ɗinsa ya faɗa, ya cire kayan jikinsa ya saki shawa. Ya tuno yadda ta janyo ƙafarsa ya faɗi gaban ma'aikata. Wannan wace irin yarinya ce? Waye ubanta? Ihu giwa za ta yi faɗa da ɗan tsako. Magana ta dinga mishi hamsa kowa a kunne. Haka ya gama wanka jikinsa ya shafa turaruka. Ya buɗe wardrobe ɗinsa da ke cikin toilet ɗin ya canza suit ya fito har lokacin idanunsa kamar garwashi. Ya faɗa mitin shi da wasu pharmacists da suka zo daga India. Baranda suka zauna sai huci Kinana take yi, ita an ɓata mata rai. Ga hijab a hannunta. Wai ta jiƙe ba za ta saka ba, daga ita sai doguwar riga da 'yan nonuwa a ƙirji. Me yasa ba kya girmama na gaba da ke? Shi fa ya fara jihanan, ta katse ta. Ta ɗan yi dariya, ya sunan ki ne? Kinanatu. Kin san waye wancan da kika yar a ƙasa? Ta zumbura baki, eh, ina kika san shi? Nan ta bata labarin haɗuwarsu ta farko da kuma karan da suka za ta ɗebo ruwan. Shi ya sama miki wannan aikin? Ta zumburo baki. Kam, Allah ya sauwaƙe. Ta bata labarin yadda aka yi. Inna lillahi, ta faɗa. To shi ne mai asibitin, duk wanda kika gani ana asibitin ma'aikaci, to ƙarƙashinsa yake. Asibitinsa ne, nashi na ƙashin kansa ba na gwamnati ba. Kinanatu ta dafa ƙirji, na shiga uku, sai kuma ta saki kuka. Matar ta ɗan yi dariya, ya da tsoro haka da wuri. Ta bata tarihinta, sannan ta faɗa mata furucin inna. Ta miƙe ta ce, zan je in ba shi haƙuri, amma wallahi ba inda zan je. Matar ta riƙo hannunta, sai kawai ta fusge tana cewa, wallahi ba zan koma ƙauye ba, zan ba shi haƙuri shi kenan. Ta kwasa da gudu ta ciki. Da na shiga kowa bi ta da ido. Ta yi ciki, can gaba ta game da wani ta ce, don Allah ina Dukutu ya shiga? Ya kalli ta, Dukutu kuma? Za ta yi magana wata mata da aka yi drama kan idonta ta ce yana can ƙofar. Suna tsakiya da magana ta banko ƙofa. Duk aka kalli ƙofar cike da mamaki.
Yana ganin ta ya rintsa ido. Ta fara taku zuwa yinda yake, shi kuma ya miƙe tsaye. Ke mai ya ce? Ya taka mata tsawa sai kawai ta zube ƙasa. Don Allah Dukutu, ka yi haƙuri, ne kuskure, ba zan ƙara ba. Ki fita kada na hallaka ki don uba. Calm down please, calm down. Cikin Indiyan wani ya fara lallashinsa. Ya kalle su hasale ya ce kada su shiga maganar. Sai kawai ta fara rusa mishi kuka, tana ihu har da mirgine-mirgine a ƙasa. Ya ƙara hasala, tsawar duniya ta ƙi sauraron sa. Kira kawai take, don Allah ka yi haƙuri, na tuba, kada ka kore ni. Ba zan ƙara ba, kamar duk abin da za ka wuce, amma ba zan ƙara ba. Da ya zo zai magana, Indiyan su ci gaba da roƙonsa. Indiyanan suka ci gaba da roƙonsa na da ya yi haƙuri, ba su san me take cewa ba dai, amma ganin tana yafa hannu yasa suka fahimci roƙonsa take yi. Duk ma'aikatan suna ta bakin ƙofa ana juyo bidirin. Ya taka mata tsawar da sai da kowa ya firgita. Ki tashi in yi magana da ke. Nan ta miƙe tana raba ido. Kina son aiki da ni? Eh, ta faɗa da sauri. Ya yi murmushin mugunta kafin ya ce, Fine, ina takardar da aka baki? Ta kwasa a guje ta bar shi ofis ɗin, duk suka bi ta da ido. Ganin ta fito ya sa kowa saurin koma wurin aikinsa. Ta karɓo wurin wadda ta bata a farko, ta dawo a guje, ta shiga tare da banka ƙofar, duk suka miƙe tare da faɗin za su dawo gobe idan ya ƙara fidda time, saboda yau kam komai ya rushe. Nan ya ƙara hasala, ba yadda ya iya, dole ya ƙyale su suka tafi. Da ta zo ta miƙa mashi takardar, ya fusge ta tare da ketawa, ya mata gutsi-gutsi, ya buga wani ƙararrawa, sai ga wani ya shigo da gudu. Abdulrashid, sake mata appointment letter as my personal assistant. Ka kawo mata office ɗina. Ya kalle ta, ki biyo ni. Ya wuce kamar wani zaki yana huci. Yana juya ta mishi gwalo, sannan ta fara kwaikwayon tafiyarsa. Me Abdulrashid zai ba dariya ba, har yana faɗuwa saboda komai akan idonsa akai. Suna shiga wani kamshi ya bugi zuciyarta, ta taɓa baki, a ashe aljannar duniya a nan take. Ya waigo ta saurin tsoke baki, ya kwalalo mata jajayen idanuwansa. Ki shiga nan ki wanke kayan da kika ɓata, sannan ki wanke kewayen har da bango, na baki minti 30. Ya kwaɓe belt, idan kika wuce haka na rantse da Allah kowa ya ubanki a yau sai na riƙe ki. Ta haɗe wani tsinkakken miyau tare da zaro ido. Ya taka mata tsawa, kwaf ki ci ba. Nan ta wuce da gudu. Baki ta saki galala tana kallon ikon Allah. Ta taɓo can ta ɗauko wancan, ta rasa inda za ta ga ruwa. Ta dawo yana kwance ya runtse ido, ta tsaya kansa. Kai, ni ban ga ruwa ba. Ƙafa ya kawo zai kai mata harbi, ta yi baya da sauri. Ya taka mata tsawa. Ke me yasa baki da tarbiya ne? Ni zaki ce ma kai? Yi haƙuri Dukutu. Ya rantsa ido ya kalle ta kamar zai shakure ta. Me kika ce? Ta yi shiru tana rufe idanu. Ya nuna ƙararrawa irin ɗazun, Abdulrashid ya shigo da gudu. Doctor, yanzu nake shirin kawowa. Ya miƙa mishi takardar. Ya fusga. Je ka kunna mata ruwa toilet. Ya wuce da sauri, ta ƙara mishi gwalo ta bi bayan Abdulrashid. Abdulrashid ya nuna mata haddar na ruwan zafi da yadda ake sirka, ta ce la haba, tare da washe baki tana nuna ƙauyanci. Shi ma dariya yake don shigarsa toilet ɗin, saboda yarinyar na bala'in bashi dariya fa. Har zai fita ya ce ya sauri amma, ta zumburo baki kawai. Ta haɗa komai ta fara wanke hijab ɗinta, sannan ta jijjiƙa mishi nashi, ta cire kaya ta yi wankanta, tana faɗin ai wallahi sai ni ma na ci bilis. Duk ta zubda mishi shower gel. Tsautsayi Abdulrashid nuna mata shi. Ya ce kada ta taɓa, sabulun wanka ne. Tana gama ta yi saurin saka kayanta ta wanke kewayen. Ta riƙo kayan hijab ɗinta sama sai ɗigar ruwa suke yi. Ta shigo ofis ɗin, har lokacin yana kwance idanunsa rufe. Ta tsaya kansa sai ƙamshin shower gel ɗinsa take, ta ce Dukutu, ina za a shanya wai? Wai uban menene Dukutu? Ta yi baya da sauri ganin ya tashi zaune. Ya zaro ido, what? Ni kike jiƙa a ofis? Ya taka mata tsawa, ki ce ciki akwai abin shanya ki sa min kayan. Ta koma da gudu. Ta baza hijabinta na shi kuma ta sanya ɗaya bisa ɗaya. Ta gama ta fito. Ta ce mai na gama. Ya mata banza. Ta fi minti 5 a tsaye. Jin ya ƙi magana ta mishi gasine ta juya. Na ce ki tafi ne? Ya faɗa ido rufe. To ai na ga ina magana kai shiru. Idan ina magana kika ƙara bani amsa sai na miki dukan da zan raunata ki. Take ta tsuke baki. Kin ga takardu can, ki je ki sako su, ki goge wurin ki mayar. Ta zaro ido, duka? Ya kwalalo mata jajayen idanunsa. Ko ba za ki iya ba, ki tafi ki bani wuri. Ta wuce simsim, yunwa kawai ke addabarta. Tana kallon sa sai juye-juye yake bisa kujera. Sai dai ya buga tsaki. Da ya juya sai ta mishi gatsine ta ce azababbe. Ya tashi fuhu ya fice tare da buga ƙofa. Ta wurga mishi harara, ko mutuwa zaka ina nan ba inda zan je wallahi. Fushi kuma Kai ta yi fitinanne. Abdulrashid ne ya shigo da wasu kwanoni ya je bisa tebul ya kalle ta, auki na wani aikin kike yi ne? Eh, ai yana bakin cikin ya ganni ina hutawa. Da sauri ya bar ofis ɗin jin za ta ɗebo mishi ruwa. Yana fita ta miƙe tana faɗin, bari mu ga irin namu ne mu ci. Ta buɗe sai ga yambas, ta zaro ido, la alƙur'an irin wanda muka ci gidan alhajin sama. Ta kwashi guda takwas ta koma inda take da gudu ta saka cikin riga. Ya shigo daidai nan, ta lunguma ɗaya baki ta ƙasa da kai, ko kallon inda take bai ba, ya ci gaba da rubutu. Tana yi tana cin yambas ɗinta dai har ta cinye, ta ɗan harare shi ta ce, na ci banza. Shi ko ya kasa aiki, shi kaɗai ya san yadda yake ji. Ya kalle ta duk tema ofis ɗin watsa-watsa da takardu, hankalinsa ya ƙara tashi kamar ya fashe da kuka don takaici. Nan ya daga mata tsawa ya ce, ke! Ta juyo da sauri, come and get out, ya faɗa da ƙarfi. Ta juya ta ci gaba da aikinta, ya ƙara hasala, baki ji me na ce ba? Ta taɓa baki, ban ji ba, zo ki fita na ce. Ta miƙe, daman na gaji wallahi. Me kika ce? Ta tsuke baki ta yi hanyar kewaye. Gidan uban wa zaki je nan? Ta riƙe ƙugu. Wai kai idan baka yi zagi ba, hankalinka ba zai kwanta ba? Na baka haƙuri amma kai ne kake ja na ko? Wata muguwar shaƙura ya mata, ta kasa ƙara da ƙarfi. Ya sake ta da sauri ta yi hanyar toilet ɗin. Ya ƙara kamo ta yi wurgar. Idan kika shiga min toilet zan miki rauni. Zan ɗauko hijabi na ne ko? Me yasa kika ajiye min tsumma a cikin toilet? Za ta yi magana Abdulrashid ya shigo da wasu files. Ta wuce kawai ta bar shi wurin. Ya kalli Abdulrashid ya ce, nuna mata gurin zamanta ka dawo. Ka shirya takardun can please. Gam ta sha ƙofar da ta fita. Shi ko ya kalli Abdulrashid ya buga tsaki ya faɗa toilet. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Za mu dawo da yadda Allah mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Bissalam, mun gode.